Akramakallahu, gama a maudu'in aure, wanda na san aure yana da faɗi, to amma mu karkata akalanmu mu dibi abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya, musamman matsaltsalu ko matsalolin da ke bayuwa ga aure ya samu tangarɗa ko ya samu matsala har ya kai ga an rabu, sannan kuma da ababen da za a kiyaye a inganta su, aure ya inganta ya samu nishaɗi da tagomashin da ka iya bayuwa a ɗauki tsawon shekaru masu albarka. Bismillah akramakallah, shimfiɗa, sannan kuma ta ina za mu shiga?
To, bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Za mu yi godiya ga Allah da salati ga manzon Allah. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta zunuban mu, ya tarbiyyantar da yaran mu, ya ji kan magabatan mu, gidajen zaman auren mu ya sa albarka da alkhairi a ciki, ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Allahumma amin.
Wannan Africa TV Allah ya kara mata goma shi, ya saka mata da alkhairi.
Amin. Allahumma amin.
Abubuwan da take yi da ita da ma'aikatanta da duk masu taimaka, Allah ya ba su gidan aljanna. Malam Usman, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya faranta.
Allahumma amin. Allahumma amin wa iyyakum.
Idan aka zo magana aure, wato yadda ka faɗa abu ne mai faɗi.
Allahumma amin.
Shi auren nan ka je ka duba shi kusan da guda.
Mm.
Komai da ka gani a duniya, duk abin da ka gani na halitta, kowanne aure ne. Allah da kansa komai in fesa ya halitta. Sama, ƙasa, dama, hagu, dare, rana, komai ma halittan ma haka take.
Mm. Mm.
Annabi Adam shine farkon halitta a cikin mutane. Da aka halicce shi aka sa shi aljanna, asabatul wahsha, sai kadaici ya dame shi, ya zauna zum lokaci mai tsawo, sai Allah ya halatta masa mace wacce ita ce Nana Hawwa'u.
Mm. Mm.
Aka cire shi daga dhil aisar, ƙashi na haƙarƙari na haƙu na mace wanda aka gina ta a ciki, aka halicce ta daga ciki, ya zama ita ce matarsa. Wannan mata da aka ba shi sai ya zama na me Allah da kansa yake faɗa, wa min ayati an khalaqakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha.
Mm. Mm.
Wannan sakan ɗin aya ce ta Ubangiji guda wanda ya halicca daga kininku, ba daga dabbobi ba, ba daga birrai ba, ba daga tsirrai ba.
Mm.
Irin ka ba aljani aka sa ya zama abokin fatina ɗinka ba, a'a, irin ka ne, komai naka ne, amma bambancin kai namiji. Litaskunu ilaiha, wannan tranquility, wannan kwanciyar hankali, wannan fahimtar juna, wannan daɗin zaman, wannan hankali da za a samu a ciki da namun cewa shine purpose ɗin.
Ya salam. Mm. Mm. Mm.
Allah yake faɗa, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku tsoron ubangijinku, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ya halicce ku daga rai guda ɗaya ce annabi Adam, wa khalaqa minha zawjaha, ya halicci irinta.
Mm. Zauja.
To idan ka je ka duba auren nan sai ya gani ba wai mu ne musulmi aka ce mai ba, ko ba mu ne aka ce mai ba, sunan lifitra ne.
Mm.
Duk wata al'ada da duk wani gari da duk wani addini da duk wata gwadabe da wata hanya da duk wata tsari ta da auren nan. Ba wai kawai musulunci ne ya ce a zo ya aure ba, amma mu babban matsalar da muka samu, mu especially mu arewa ko Hausawa ko Fulani ko Kanuri, sai zama na mu auren ba inda yake ba da wahala irin wajen mu.
Mm.
Ba mu muka fara aure ba, ba mu ne farau ba, ba mu kaɗai muke yi ba, duk duniyan nan kowa yana yi. Amma ka je a cikin mu ma akwai wasu ƙananan ƙabilu a cikin arewar wanda su ba su taɓa sanin aure yana mutuwa ba. So aure a wajen su mutuka raba.
Ya salam.
Mu kuma ashe ba mu gama hankali ba, ba mu gama nika ba, ba mu gama sanin abin da kaje ya zo ba, sai aka ce saki yana hannun mutum.
Mm.
To wannan sakin nan da aka sa Malam Usman ba wai laifi ba ne ba, amma shine halal wanda ya fi kowa ƙi a wajen Allah.
Ya salam. Mm.
To da aka sa wannan sakin sai ya zama na komai sai ya dinga tsalle. Auren nan babban matsalar da muke, idan akwai wasu abubuwa guda 50 da idan baka lura da su baka gyara su, auren ka ba zai tabba. Akwai wasu abubuwa guda 50 wanda kusan kullum matsaloli su suke bijirwa, su suke tsalle, su suke lalata, su suke.
Ya salam. Mm.
A taƙaice, saboda na san lokaci Malam Usman ba ka bar ne su kwana da yawa ba, da dan tabo da dan shafi kansu.
To ba komai insha Allah.
Wato farko abin da mutum ya kamata ya gane, auren nan yanda ka faɗa a muƙaddimar ka shine bauta ce ta Ubangiji.
Mm. Ya salam.
Daga ran da ka cire auren nan daga bauta, Malam Usman, wallahi mutum ba zai zauna ba.
Inna lillahi.
Bautan nan ita ce take sawa da sassafe ana sanyi da asuba ka tashi kwara ruwa a jikinka, ka yi alwala ka fita ka tafi masallaci ana ruwan sama ko ana, saboda me yasa?
Ƙwarai da gaske.
Bauta ce.
Mm.
Za ka ga ana garjin rana, za ka zauna baka ci baka sha. Me yasa? An ce kai azumi, bauta ce. To daga ran da mutum ya riƙe auren nan ya cire shi daga bauta, ya lalata komai a rayuwarsa.
Mm.
Shi Allah da kansa yake faɗa, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin.
Mm.
Mutane da aljanna an halicce shi ne dan su bauta, shine purpose din, shine gaya din. Ba abin da Allah yake so daga wajen mu, baya so mu ce da shi, shine ma abocin arziki, shine ma abocin arziki mai ƙarfi, shi yake ciyarwa.
Mm.
To idan ka cire aure daga bauta ka lalata shi. Auren nan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka tuno hadisi samari uku da suka je gidan Annabi suka tambaye da yake ibada, wani aka ce Annabi yana yawan azumi, a ga ɗaya Annabi yana qiyamul laili, na ɗayan ya ce to shi fa ya ji fa aiki fa, shi daga yau idan ya Fara azumi sarmadan babu yankewa.
Mm. Ya salam.
Wannan ya ce shi ko kiyamul laili ya daina bacci, ɗayan kuma ya ce ba ruwansa da aure. Annabi ce a kira su uku, ya ce kun gani ɗin nan, asumu wa aftar, ina azumin nan ina shan ruwa.
Allahu akbar. Ya salam.
Kaga ya ce mafi ke azumi shine azumin Annabi Dauda, yau yayi gobe ya sha ruwa.
Ya salam.
Sannan kuma ka duba fa shi aka sauka masa da qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa til qur'ana tartila. Ya ga masa fa ina bacci sannan kuma ina yin sallah.
Allahu akbar.
Ya ga na uku ya ce wanne kahu sunnati fa man raghiba an sunnati fa laysa minni.
Allahu akbar.
Auren nan sunna ta ce, duk wanda ya ko oho da sunna ta ba ni ba shi. To duk ran da mutum zai aure a duniyan nan ya cire aure daga sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to la aurensa ba zai working out ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ka je ka duba auren nan ana yin sa na uku saboda a samu zuriya tayyiba. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum baba mumuni aikinsa ya mutu, ba abin da za a sake rubuta altaban sai guda uku a ciki, waladun salihun ya da'ula.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da haka mutum ya tabbatar zan yi aure saboda na samu wanda idan bana nan na bar baya.
Ya salam.
To shi ma daga ran da mutum ya cire wannan auren nan ba zai taɓa working out ba. Sai na huɗu, idan ka je ka duba auren nan ana yin sa ne don a shiga aljanna.
Allahu akbar. Ya salam.
Duk abin da ka yi a duniyan nan baka shiga aljanna bulin bituwa ne.
Ya salam.
Duk abin da kake tun daga farko har ƙarshe, da wahalarka da jin daɗinka da baccinka da rayuwarka, in ya zama na ƙarshe babu aljanna, to la an yi asara.
Kenan dakta, duk soyayya iya soyayya, musamman 'yan zamanin nan, in dai har ba shiga aljanna taron nan ba aka rabu a nan duniya, kenan soyayyar nan ya za a kira ta kenan?
Ka taɓo daidai wajen, saboda inda soyayya take kenan. Wato soyayya ta kai afuwar Allah subhanahu wataala ba abin da zaka iya faɗa a kansa.
Ya salam. Allahu akbar.
Mumuni zai shiga aljanna sai ya gaya wa Allah subhanahu wataala akwai wane wane, ɗana ne ko ɗan uwana ne ko abokina ne ko maƙocina, ya Allah daɗin aljanna ba zai cika a wajena ba sai ka kawo min shi.
Ya salam. Allahu akbar.
Allah yake faɗa alladhina amanu wattaba'tuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatuhum wa la atna min amrin shay. Ka duba ga annabi, duk wani annabi yana shiga aljanna, aljannan da aka kai shi lokacin matarsa ita ma nan za a sata.
Allah.
Wali wali shi ma nan za a sa, salihin bawa shahidi duka nan za a sa. To amma yanzu da ka ɗauko soyayya, mu da soyayya ma ta ƙarya ake. Ai babban matsalar mu a nan idan ka ɗauki soyayya ta zama ta biyar, ba a ma san me soyayya ba. Ya ake soyayya, me asalin soyayya, me alamun soyayya, ya za a gane soyayya, me mai soyayya yake da mai soyayya baya yi. Mu yanda ma ka zo ka je ka ɗauka a tarihin Bahaushe, waye ka taba ji yayi baiti guda 10 akan soyayya? Banda yanzu da ake ta neman kuɗi, wannan ta neman kuɗi ce, ai duk mawaƙa ne na samun kuɗi.
Ƙwarai da gaske.
Amma soyayya ta soyayya wanda za ka gani, ko ka ga namijin da aka hana shi mace mutu, ko macen da aka hana ta miji ta mutu, ai duk labarin da ake za a faɗa rijiya mai kwalba za a rungume za ta tsura ne. Malam ka je ka samo labarin su Majnun Laila, wanda Laila saboda soyayya da yake wa Laila aka ƙi bashi Laila, babansa ya tausaya masa aka kai shi aikin haji.
Ya salam.
Mutumin nan kawai yana cikin Mina, yana Khaif, Masjidil Khaif a Mina, kawai sai wani ya ce Laila, ba fa Laila sa aka kira ba. Da ya ji Laila kawai sai su ba. Shine wada'in da'a idh nahnu bil Khaif min Mina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yace sai wanne ya kira a muna Masjidil Khaif a Mina, ya ce fa hayyajal aswat wa huwa la yadri. Sai zuciya ta tashi hankali, bai ma sani ba.
Ya salam.
Da'a bismi Laila ghayraha fa ka'annama atara fi Laila ta'iran kana fi sadri. Da aka kira suna kawai na Laila, irin Laila din da aka fara su aka fara shuki, da aka tuno an tuno sunan.
Ya salam. Ah, to akramakallah.
Wallahi shi Bahaushe nake faɗa, conducive atmosphere ma na soyayya ba shi da shi. Kaje ka tura bature lokacin da yi Romeo and Juliet. Mu duka duba gani soyayyar mu ta ta'allaka ne da yaudara da cin mutunci da ƙarairayi da rashin gaskiya da rashin amana, duk a nan aka zagaye soyayyar. Amma aka ga soyayya ƙiri-ƙiri ta soyayya wacce za a yi, wanda yana daga cikin wanda ya shahada, mutum ya yi soyayya ya kame ba a bashi yar ba ya mutu saboda soyayyar, aka ce ya yi shahada.
Subhanallah.
To kaga mu soyayyar ma sai ya zama ta mu fiction ce kawai, sai ta ake, wanda soyayyar nan ba za ka kafa ta ba sai ka sa mata turaku.
Ya salam.
Soyayyar da ba gaskiya ba soyayya ba ce.
Ƙwarai da gaske.
Soyayyar da ba fahimtar juna ba soyayya ba ce. Soyayyar da ba girmama ba soyayya ba ce. Soyayyar da babu yadda ba soyayya ba ce. Soyayya da ba taimakekeniya ba soyayya ba ce ba. Soyayya da ba biyayya ba soyayya ba ce ba. Soyayya da ba namun cewa ba soyayya ba ce ba. To sai ya gane mu wace irin soyayya muke. Duk waɗannan turakun na soyayya mun zube su da a rusa su.
Ya akramaka da an rusa akramakallah.
Sai kuma a ce wai soyayya ita ce rufin kwano an ɗaura ta akan me za ta tsaya?
Ita sai ta samu waɗannan turke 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 turke, sannan fa za ka ɗaura soyayya ta ɗauru. Amma baka ɗaura ta akai ba, ba inda za ta tsaya.
Ya salam.
Shi sa ka gani yayin sai ya ga mutum ya ce auren soyayya, amma kwana ɗaya kwana biyu. Wallahi Malam Usman, ka je ka duba auren da ake. Wani auren ran da aka sa ranar ya mutu.
Ya salam.
Wani auren tun ana bikin ya mutu. Wani auren ran da za a ɗaura ya mutu. Ka san me yasa baya fitowa ya zama an ɗaura? Saboda daga ran da aka ce ya mutun, asarar da aka yi za ta damu kowa. Baƙin ciki da abin kunya da za a yi zai ishe kowa, sai a gaggada a rarrafa a wuce a haka. Aure ne aka tara shi tun daga farkonsa da fushin Ubangiji aka tsokano shi. Me Allah baya so shi ake kafin auren, shi ake soyayya, shi ake dan an haɗu. Aka gaji da wannan masha'an da ta'asa da rashin kirki da sabon Ubangiji, aka ga bayan da za a yi gwara ya auren. Da aka yi auren ma ba a daina ba. Haka za a yi auren ba istibra'i, babu komai. Sannan a zo auren sai a lissafo me za a yi wa Allah ya kwashe auren albarka, me za a yi Allah ya fushi da mu, me za a yi wa Allah ba za mu ji daɗin auren ba. Sai a yi listin tun daga pre-wedding picture za a ga ya cakume ta cakume shi. A je wajen ɗaukan hoton nan arne za a samo daga Lagos wanda shi zai dinga taɓa mata jiki. A je a yi wani ɗinki yanzu Malam Usman a jikin mace ake ƙarasa ɗinkin. In an yi shi rabi a jikinta za a bi ta keken ɗinki, ana lilliƙa ana lilliƙa ana lilliƙa.
A sa ƙwarai da gaske.
In an gama wannan fa an je an yi make up. Make up ɗin nan ba sai an magaya maka kuɗinsa ba, shi ma daga Lagos za a ɗauko. Masu kiɗa daga Lagos, masu ina idan za ka zauna kawai da masu event ɗin za a zauna. Mun zauna da su a hizbance, baka ji complaint ɗin suka mana ba. Suka ce wallahi babu abin da yake nasu, tun daga wajen wanda zai kiɗa da MC ɗin da wanda za a zo wai event planners ne, su za su ma haɗa maka inda za a zo a zauna.
Inna lillahi.
To duk wannan fushin ubangijin bai haɗu ba, sai a zo a dinga wata rawa. Wata mata, Malam Usman, na baka labari, ta zo hizba.
Na'am.
Sai ma wannan sirikinta ba ya girma ta. Rannan ya zage ta, rannan ya ci mata mutunci, rannan kamar zai mare ta.
La ilaha illallah.
Sai na mata tambaya da Malam Usman, na ce a bikin aiki an yi event?
Subhanallah.
Ta ce an yi mana, ai bikin ai ba wanda bai je shi ba a Kano.
Ya salam.
Na ce an yi rawa? Ta ce ai dama wannan abin ai al'ada ce.
Allah.
Na ce ya miki liƙi?
Ita tana ta ba da shika-shikan da duk gaba ɗaya ta ɗeba ababen gaba ki.
To Malam Usman, kin yi rawa da siriki, ya miki liƙi, lala wani mutunci ya rage?
La ilaha illallah. A to ai an gama akar maka kasuwa ta watse.
Kasuwa ta watse. Aboki da aboki a al'adarmu, wannan zai aure yan wannan, daga rana an daina gaisa. Sai ga an koma daga can an kusa masa da kai.
Ƙwarai da gaske.
Shi ko wai shi da ita ake rawa a gaban al'umma, yana mata liƙi tana mai liƙi. To wani girma kuma ya rage? Wani kima ya rage? To fa idan aka zo aka yi wannan rashin mutuncin, maimakon ƙarfe 1 ƙarfe 2 a tafi, 'ya'yan amarya da matan amarya da ƙawayenta sai su tafi hotel, abokan ango su ma su yi hotel. A nan fa za a ci gaba da ma sha a fa wa akwai wani abu sunansa after party.
Inna lillahi.
To duk shika-shikan da Allah zai tsine auren nan an yi. Wani baki ne da shi, yana ganin auren nan ya tanka shi kenan aure ya lalace. Wanda ma bakin ciki yake tun daga wajen picture ɗin nan zai dinga masa bakarara addu'a. Nake cewa ban taba ganin wanda ba a yi wa kirki ba irin ango da amarya. In suka zo aure za su kama katoton waje miliyan kaza, su sa kujeru, su kawo abinci, ga AC, ga kwalliya, ga komai, amma suna fitowa ne zai fara cewa ba za a faɗi alkhairi ba. Angon bai yi kyau ba, amaryar ba ta yi kyau ba, ya mata tsufa, ta mai tsufa, duk abin da za a ci mutunci wallahi shi ake.
Subhanallah.
To daga ran da aka ce aure an tattaro shi da wannan fushin ubangijin, an ce kuma so ake aje a zauna lafiya, kai ka san an kitso da kwarkwata. A zaman lafiyan nan da ɗa mai ido wallahi ba za a taɓa ganin sa ba.
Ƙwarai da gaske.
Shi sa ka ga wannan soyayyan nan tun daga ƙofa idan ta ƙare a nan take ƙarewa. Dama soyayya ce an ci an cinye ta a waje, to idan ta shigo gidan me za ta yi? An gama da ita. Duk abin da ba a so a taɓa ko a je ko a yi an gama shi, an wuce wajen. To kuma sai a ce a zauna lafiya, wani zaman lafiya za a yi? Fahimtar junan nan babu, girmama junan nan babu, naman cewa juna babu.
Ina.
Aure an cika shi da ƙarairayi daga farko har ƙarshensa, babu wata kalma da ba ƙarya ba. Shigar da angon zai ƙarya ce, shigar da amarya za ta yi ƙarya ce, in zai je wata ta ƙarya ne, in zai dawo ƙarya ne, a laifi an yi ƙarya, inda za a tura an yi ƙarya, gidan an yi ƙarya. Akwai wanda aka mana da ya tashi ya je danƙara gida, ya danƙara kayan lefe.
Na'am.
Wallahi za ka yi mamaki wannan abu.
Ya salam.
Sai kwakwalwarka ta caza idan ka ga gidan da yake da kayan lefen da yake. Tun sati ɗaya aka fara fada, ashe shi auren jari yayi.
Ya ɗauka babanta din da babban mutum ne zai ba da jari, bai bayar ba. Motocin da yake zuwa da su da motocin da yake hawa da inda ya kawo duk ƙarya ne. Tun faɗa aka auren nan, sati ɗaya aka fara faɗa. Rannan ta tafi gidansu da ya dake ta, kafin ya dawo an yi sata a gidan.
Ya salam.
Duk abin da ka sani na gidan na an sace shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Wallahi da bincike ya kai bincike, shi ya zo ya kwashe kayansa. A'a, dama babu. Aure ya yi investment, zai zuba ta nan a fita ta can.
Ya kwashe ta can ƙwarai da gaske.
To tunda ba a kwashe ta can ba, sai tsira, sai ya ga biya tsaye da na bakin ki, ya kwashe kayan nan gaba ɗaya ya sayar.
Shi sai kwashe kayan sa akramakallah.
Aka zo yarinyar nan ga doka ga me, aka zo gidan nan ya hana ta koma, a ya sai da komai. To kaga wannan ƙaryar da ya sai ta auren a kai, saboda me za ta yi working out?
La ilaha. Mm.
Saboda shi auren nan wato skills ne, ba wai da kai yake ba, ba ya karanta za ka a littafi ba, ba ya karanta za ka a shafuka ba, ba wai gani za ka a novel ba, ba a drama za ka koya ba.
Mm.
Shi sa kakanninmu, Malam Usman, suka yi wata hikima.
Mm.
Yaro da yarinya ake haɗawa. Yaro ya ɗan girme ta kaɗan, ita kuma tana tender age, bata san personality ba ta yi developing ɗinsa ba, kalar da take so bata sani ba, abin da take so bata sani ba.
Mm. Mm.
Sai a ɗauke ta a kai ta gidan yaro, gidan babansa. A nan za ta koyi ci, ta koyi sha, ta koyi girki, ta koyi tsafta. Duk abincin da mijin nan yake so ita ta koya a nan.
Mm.
Skills ne ake mata practically.
Ya salam.
Lokacin da aka aure shi, yaron ba a saka bai ragama aure, ko me zai babansa ne yake.
Mm. Yana gandu ƙwarai da gaske.
Haihuwa ma aka yi, yanka za a masa.
Mm.
Duk abin da ya faru yi masa za a yi.
Mm.
Kafin ya zo ya ɗauka ya fara sa sunan yaro, watakila sai ɗansa na 10, amma duk na farkon ne wallahi babansa ne ya sa masa.
Ya salam.
Da haka kaga abu ne aka rene su, aka masa mentorship a nan, aka masa attachment a nan, aka ba su wannan experience din.
Mm.
To idan ka ɗauko yanzu, sai ka ga wai yaro da yarinya, yaro ne fa yake samun 3,000 ko 5,000 a rana. Sai ga abokinsa wancan ya aure, wancan ya aure, sai ya ɗauka moda ce ko fashion. Shi ma sai ya ce baya auren. 5,000 ce fa a rana, wacce idan ya taho zai faka wajen mai shayi ya ci indomi, ya ɗauka duk unguwa ya muku arziki, sai kyaki mun aure. Ya haɗa 5,000 biyar ɗin suka taru, ya yi kayan lefe, ragowar canji da kyar aka biya kuɗin haya, kayan da zai sama a bikinsa biya masa aka yasa.
Mm.
An je an yi aure, an fara, sai ya fara ganin matan nan fa mai farar kafa ce. Bai taɓa tani income ɗin nasa nawa ba ne ba. Ai ya auri matsiyaciya, yarinyar nan da ya komai ya ce. Ka san abin dariya ba irin wannan da baka wannan labarin ba zuwa.
Na'am.
Wai mutum ne, ka san muna encouraging genotype ɗin nan kafin a yi aure, a duba jini, a duba kaza, gwajin jini, to duk gaba ɗaya.
Mm. Mm. Gwajin jini ƙwarai da gaske.
To a ciki akwai wanda ake yi na genotype na sickle cell.
Mm. Mm.
Miji ya zo man da mata uku, shi wannan matar tasa ta uku mai ya ce. A'a, me yasa ta to wallahi matsafiya ce. Me janyo? Ni ga ni lafiyayye, ga mata nan lafiyayyu, duk ƴaƴa nan lafiyayyu, amma ita suna haihuwar yarinya sai ta shaƙe masa kurwa. Sikila ta haifa.
Subhanallah. Hmm.
Shi bai gane shi kariya ba ne, ita kariya ce. Shi abin da yake so ya jefa laifin ita ce.
Mm.
Wani ƴaƴan nasa na sauran matan lafiya lau, amma nata ita kaɗai ce manya, ita kaɗai ce matsafiya.
Allahu akbar.
Muka ce ai abin ba haka ba ne.
Subhanallah.
To haka shi ma muke wannan sick mentality, lissafi ba ma yi sosai na cewa kana da income ɗinka bai kai ya kawo ba, ka yi aure ka ɗaura a kanka nauyin da ya fi ƙarfinka, babu taimako irin na da, babu kula da irin na da, ba wanda zai kula da kai irin na da, an baka an maka turin je ka mutu.
Mm.
Lokacin da shekara ɗaya za ta cika, kuɗin haya ya ƙare, gashi an haihu, gashi mata ba ta lafiya, ga kuɗin asibiti.
Mm.
To wani auren wallahi daga nan ya mutu kenan.
Subhanallah.
Shi sa kake ganin ƙananan zaurawa, yarinya ƙanƙanuwa shekarar bata kai taka ba, aure ya mutu, aure ya lalace, ta bar gidan miji. In ka je ka zauna kake so ka gano me matsalar, wallahi sai ga matsalar duk bata kai taka ba. Asalin abin shiga sojan badakare aka yi.
Mm.
Auren nan kamata ya a san shi, menene shi, ya yake yi, me daɗinsa, me musabansa, me sharaɗansa, me wani.
Ya salam. Ya salam. Mm.
Yanzu haka aka taka mana aure, yaro da yarinya kawai in soyayya ta ishe su, babu kuɗin auren, ba yanda za a auren, kawai sai zauna da abokansu su haɗa aure. Wai aka mana yarinya an aurar da ita a nan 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 wajen Mariri, wai da 1,000. Tunana zuwa na rusa auren, na ce la nikah illa bi sadaqatin wa shahidin wa waliyin.
To.
To babu wali, wali bai baka ba, babu wanda ya ba da auren.
Hmm.
Tunin baka ce babu wannan auren. To sai ka gano auren an mai da shi game, an mai da shi wasa.
Subhanallah.
Duk wanda ya rasa yanda zai yi sai ya ɗaci aure. To ba matsalar wai ka jajibo ɗin ba, yanda za ka riƙe shi.
Mm.
An ce ba girin girin ba ta yi mai.
Ƙwarai.
To babban matsalar wannan duk ba ta daban. Auren nan da ake yi kansa ake yi ra'asun ala aqab, ga kan nan sai a yi shi upside down. Abin da ya kamata mutane su sani na auren nan ba san shi ba.
Na'am.
Kamar wani uba ne aka kawo mana, shi ma laifin shi ne ya aurar da yarsa.
Mm.
'Ya'yansa guda biyu aurar, aka zo mazan suka ce ba su iya girki ba, a zo a sake su, an yi, an yi, an yi, sun kasa. Ya yi tarihin abin, sai aka ba mu labarin lokacin da baban matarsa ta rasu, ita ce uwan yara.
Na'am. Mm.
Tana rasuwa sai aka zo ya auro wata. Yana auro ta, ita babba ce mai hankali, sai ta fara sa su a kicin. Suna shiga kicin, baban ne ya shi 'ya'yansa ba 'yan wahala ba ne, kar ta wahalar mai da 'ya'yansa, 'yan gata ne, ba su shiga kicin ba, ba su yi komai ba.
Subhanallah.
'Ya'ya ku aka daina sa su a kicin. Suka yi graduating daga BUK, suka yi service. Suna zuwa aka samu maza, aka zo aka yi aure, aka fara tafiya honeymoon, nan aje a ci abincin, aje a ci duk restaurant din da aka je a gaba.
Na'am. Mm.
Account ya yi ƙasa, mai gida fa ya ce to shi yanzu abinci za a masa. Bai ta ce ai ta bata yi abinci ba. A buga a raya ba ta yi abinci, ai ko suka turo su gida. Baba ya aka yi ya fara faɗa, ku ya aka yi ba ku yi abinci ba? Matar aka kira ta, ke ya aka yi ba sai abinci ba?
A'a.
Ta ce ai lokacin da na fara sasa a kicin ka ce ai su ba yan wahala ba ne.
Mm.
Ta ce ai shi ya ɗauka follow come ne.
Allahu akbar.
Ana haihuwar mace sai ta zo da girkinta.
To.
Kaga ba sai ta sha wahala ba, ba sai an koya mata ba, ba sai an karantar da ita ba.
Mm. Mm.
Shi ko aure skills ne, komai da ka gani ya aure sai an koya maka. Ko haƙurin nan da za ka yi, wanda shine na bakwai, wallahi ba auren da zai ta babu haƙuri. Shi kuma auren nan idan ka yi haƙuri to shine za ka samu aljanna.
Ya salam.
Amma daga ran da ka kasa haƙurin nan, in dan mace kake so ka ganta miƙaƙƙiya kamar ka, ka san wani sick mentality da aka samu, namiji ya fi so ya auri namiji.
Mm. Mm.
Za ka ga kana da abokinka na shekara 10 ba ku taɓa sa'insa ba, na shekara 20 ba ku taɓa harara ba.
Mm.
Ya san me kake so, ka san me yake so.
Ƙwarai da gaske.
Da haka ba za ka takura masa ba, zai takura.
Mm.
Kowa yana keeping line ɗinsa, baya shigo ma, baka shigo masa.
Mm.
Ita kuma mace ba haka take ba, duk sai ta san abin da baka so ka shiga sai ta shiga, duk abin da kake so ta shiga ba ta shiga ba.
Subhanallah.
Haka mace take, haka Allah ya yi ta, haka nature ta take.
Mm. Mm.
Ita ma mace yanzu sai aka sa mata sick mentality, shi sa kaga lesbian ɗin nan yana ta yawa. Ita ma ta fi son ta sami yar uwarta.
Subhanallah.
Me yasa? Saboda yar uwarta ita ma ta san abin take so. In kwalliya kike so a tafi, in yawo kike so a tafi.
Mm.
Ita mace ba abin take so sama da ka ce ta fita ta fice wata. Ba abin take tsana sama da ce ka fita ka ce a'a.
Mm.
Shi fa daga ranar ka zama mugu, ka zama azzalimi, ka takura mata, ba ka son ta, ba ka so ta ji daɗi, kana shiga rayuwarta. To idan yan wata ce mace, yaushe za ta ce ta fita?
Ya salam.
Amma namiji, idan namiji ne yana karatu, yana dubawa, yana la'akari, yana ganewa, yana dubawa, saboda Allah ya bashi wannan qiyama din, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, wanda shine kuma yanzu yake ta wahalar da Malam Usman.
Mm. Mm. Ya salam. Mm.
Wannan qawwamuna din an ɗauka ya fi ta ƙarfi ne, ko zai iya mata duka, ko zai mata kutfo, ko zai ci zalunta. A'a, duk ba ana ake ba.
Mm.
Al-infaq,
Allahu akbar.
wannan ciyar wannan.
Mm.
Wallahi Malam Usman, sai ka zo mana Hizba za ga abin tausayi. Miji ne ya bar mata 'ya'ya bakwai, ya gudu, nowhere to be found.
Ya salam.
Ba a ma san inda yake ba, a san inda ya ɓoye ba, a san inda za a same shi ba. Duk danginsa gaba ɗaya babu, ya ma kashe wayar. Gidan haya an kore ta, babu abin da za ta ci. Kuma babban abin haushi, idan ka ga irin wannan, sai ya tabbatar a garinta ba a garinta take ba.
Mm.
Wata daga Nijar ta taho, wata daga Naija ta taho, wata daga Maiduguri ta taho.
Ya salam.
Inda ma za ka ce koma wajen 'yan uwanki, ba ma 'yan uwar a kusa.
Ba za ta iya ba, an nisanta ta ƙwarai da gaske.
An nisanta ta daga 'yan uwan, kuma ya ce ta ya lalata ta, ta tsufa, ta kwararrabe, sannan ya watsar da ita ya tafi.
Mm. Hmm.
Don haka idan ya mata wannan, babban matsalar shine ita kanta rayuwarta ya za ta gudanar da shi, na 'ya'yanta ya za ka gudanar da shi.
Inna lillahi.
Ka je ka gani Malam Usman, ban cire ma kowa ba, duk wanda ka gan shi yana mana fitina a titi ko a social media, effect ne na broken home.
Mm. Hmm.
Gidan aure ne ya kare. Gidan auren nan ya kare walau da mutuwa ne, gidan auren nan ya kare walau da tafiya ne, gidan auren nan ya kare ne walau da rashin kulawa ne, walau da saki ne, walau da negligence ne, walau da batawa ne.
Ya salam. Mm. Mm.
Sai dai ka ga effect din na gidan aure. Shi sa wani ke sai idan aka mana Hizba an ce ma kula wannan, muka ce shi fa wannan fa yaro fa kafin a turo mana shi ya zo kan titi, wa ya kamata ya kula da shi?
Mm.
Uba da uwa.
Hmm.
Allah yake cewa ku anfusakum wa ahlikum nara.
Mm.
Wannan responsibility ne da Allah ya daura maka, kula da 'ya'yanka, ka cire su daga cikin tashin hankali, ka ba su tarbiyya, ka ba su ilimi.
Ƙwarai.
Auren nan na tara ana yin sa ne don a haihu. Haihuwan nan Annabi ya ce in kul waduda alwadud. Annabi ya ce ku yi aure, ku aure mai son ka, kun mai haihuwa. Amma da ya tashi magana sai ya ce ku yi aure ku hayyafa fa inni mufakhirun bikum al-umma yawm al-qiyamah.
Mm. Ya salam.
Zan yi alfahari da kuran tashar kiyama.
Allahu akbar.
Annabi zai alfahari da dan caca ba, Annabi zai alfahari da 'yan shaye-shaye ba, annabi zai alfahari da bandit ba, annabi zai alfahari da mai kashe-kashe ba, da mai sare-sace, da mai kwacen waya.
Mm.
Wannan duk ba kan daɗin annabi ba ne. Annabi yana so ran tashi alkiyama idan ya zo haud yana ba da ruwa, wasu mutane za a zo masa da su, yana cewa ku zo ku sha, ku zo ku sha, ku zo ku sha. Sai a ce ai baka san me suka canja, suka bata, suka yi ba na munkari bayan ka.
Mm.
Annabi ya ce fa suqan suqa, ba ni babu su, babu ni babu su. To kaga daga nan da auren nan ba mu san muna yi ba ne don mu samu waɗannan 'ya'yan, ba mu gane ba.
Ya salam.
Na goma, auren nan muna yi saboda jilil mustaqbal, yanda za mu tabbatar da an samu al'umma wacce za ta yi khalifanci wa Allah.
Mm. Mm.
So da Allah da kansa yake cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Khalifa, na'am.
Khalifan nan ya zo ne daga annabi Adam, descendants ɗinsa ake so ci gaba. Da haka daga ran da aka ce babu waɗanda aka bari wanda za su zama descendant ɗinsa a ban ƙasa, duniya ta lalace.
Mm.
Kai, auren nan ana yi saboda umran, a gina duniyar nan ma aure ne. Saboda idan ka ce mutane ba su gina, wa zai gina maka? Aljanu ne? Dabbobi ne za su gina?
Ina.
Dole mutum ne. To sannan mutum ba zai taɓa gina ba sai mutum mai cikakken hankali, mutum mai cikakken basira, mutum mai cikakken tarbiyya.
Mm. Mm.
Wato auren nan idan ka zo na 11, tarbiyyar nan da muke wasa da ita, wallahi ita ce komai.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka aiko shi babu abin da ya riƙe sai tarbiyya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da kansa yake cewa addabani rabbi fa ahsan ta'dibi, ubangiji na ya bani tarbiyya kuma kyautata min a tarbiyyata.
Ya salam. Ya salam.
Allah da kansa yake cewa innaka la'ala khuluqin azim.
Allahu akbar.
Kyawawan ta'adu, kyawawan halaye naka ne ya annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce bu'istu li utammima makarim al akhlaq. Da haka daga ran da aka ce mutum ba tarbiyya, wanda gidajen auren mu haka suka zama, uba ba tarbiyya, uwa ba tarbiyya, to ya za a yaro ya tarbiyya?
Allah.
Auren nan ana yin sa ne don al'umma gaba ɗaya. Zamanin da auren nan na kowa ne, 'ya'yan nan na kowa ne.
Mm.
In yaro yana rashin mutunci ana shigo kwana kowa zai nutsu. Ba ka nema babanka ne ko ba babanka ba ne, dan uwanka ne ko ba dan uwanka ba ne, ka san shi ko baka san shi ba, kana ganin shi zaka ba shi wannan girmamawa, zaka ba shi wannan tarbiyyar, zaka ba shi wannan.
Mm. Ƙwarai, inda da akwai dattawa tabbas.
Amma yanzu sai ya zamana an ce wai ɗanka ɗanka ne kawai zaka ja, ka kira naka ka alkinta shi, ka kai shi makaranta mai tsada, ka horar da shi, ka mai a nan titi zai fito, ai dole a nan za su ɓata shi.
Mm. Hmm.
Dan ka gano wancan da kai mugunta kai ma ta same ka.
Ya salam.
Ita muguntan nan idan kai an ce yau wani yau kai, in dai ba za ka kyautata wani ya samu ba, to ka tabbatar kai ma idan kai muguntar kai ma za ta dawo ta same ka.
Mm. Zai dawo.
Yanzu abin da muke samu kenan, tarbiyyar nan mun kasa samun ta ta inganta.
Ya salam.
Saboda tarbiyyar nan ba za ta taɓa inganta ba, ya haƙuri zan yi tsalle idan ka jefa mata abubuwan nan guda 10.
Na'am.
Daga ran da aka ce talauci ya yi yawa, talaucin nan namu artificial ne Malam Usman, amma dai tunda dai akwai shi dole ka kira shi.
Mm. Ƙwarai.
Shi sa ba za ka taɓa gani ba an ce ga talauci ga tarbiyya. Idan ma ka ga tarbiyyar to ka tabbatar irin fure ne a cikin juji, ba inda za ta je.
Mm. Subhanallah. Subhanallah. Mm.
In ka ɗauko maraicin nan da na fara maka magana, babu ta yadda za a ce gida babu uba ko babu uwa maraici ta miƙe.
Mm.
In ka je ka ɗauko broken home ɗin nan, to shi ma babu ta yadda za a ce babu gidan nan ya tsaya da ƙafarsa.
Mm. Mm.
Gida bai tsaya ba, ya riga ya ruguje, wanda an saki uwa an tafi an batta, ko kuma miji ya gudu, ko kuma an gudu uwar ta bar miji da 'ya'ya.
Mm.
Wato shi yaro ba zai taɓa samu ba sai ya samu balance. Zafin uba da tausayin uwa, da ciki kuma biyan sai su sa masa soyayya.
Ya salam. Mm.
In ba a samu wannan tsakiyar ba, babu soyayya biyu, wanda na gaya ma mu babban matsalar mu soyayyar nan kullum is absent.
Mm. Subhan.
Idan ka ga wani uba yanda yake hantarar ɗansa ba sai an gaya ma baya son sa.
To akramakallah, kullum kuma ana yawo da kalman "I love you, I love you."
Eh, ai a baki ce. Ai duk da aka ce "I love you, I love you", wanda yake gaya min wai shi soyayya soyayya, na ce tun da kake babanka ya taɓa cewa yana son ka?
Mm.
Ya ce a'a. Mamanka fa? Ya ce a'a. Na ce amma kan suna so ko? Na to waɗancan da ake faɗa waƙa ce. Ai yawanci waƙa ce a baki, waƙa ce ta tsuntsu. Aka ce at-tairu yaqulu wala yaf'al. Shi tsuntsu sai ta tsi ba abin da yake, wal bazu yaf'al wala yaqul.
Mm. Mm.
Shi ko shaho sai dai kaga aiki baya cewa komai.
Ya salam. Ai ana jin kuka an san aiki ya fito.
An gama, an aiki ya tabbata. Amma ta mai tsitsi din wai shine suke ba da labari irin wannan, wai giwa ce zuwa aka yi daji, aka ce wa fi kowa barna?
Mm. Mm.
Tsuntsu ya ce ya fi kowa barna. Aka ce zo kai barna mu gani. Ya tafi tsitsi tsitsi, ya ciki wannan itace, ya cire ganye kaza, ya cire ganye kaza. Aka ce a an ga barna, ka iya barna, ba wanda ya fi ka iya barna.
Mm.
Sai biri ya daga hannu ya ce shi ya fi wannan iya barna.
Mm. Mm.
Aka ce to kai ma yi barnar ka. Shi ma tashi da ife ifensa, shi ma ya cire wannan reshe, ya cire wannan itace, ya dai fi ɓeran.
Mm.
Aka dai abubuwa sun fi faɗowa.
Mm.
Malam can sai giwa ta ce ita giwa ba ta cire reshe, ba ta cire ganye, Ba ta cire 'yan itaciya. In ta yi kuka sai ta samu bishiyar sai ta tumɓuke ta gaba ta wajen.
Shikenan.
Biri ya ce ka ga masu yi dan Allah.
An sallama aikin shi.
An sallama aikinsa. To shine irin soyayya da muke yi. Ta bakin ta fi yawa, waƙa ce kawai.
Mm.
Ka ga mace tana sa waƙa, ta sa hoton mijinta a status ɗinta, amma yana zuwa gida abincin kirki ba zai ci ba.
Mm. Mm. Hmm.
Ba kyau, ba kyautatawa, ba daɗi, ba daɗaɗa, ba iya magana, ba girmamawa, ba tausayi, ba rangwantawa. To da Allah wace irin kuma soyayya kake so? Bai isa ya sa ta ba, bai isa ya hana ta ba, bai isa ya ce mata ba, bai isa ya ce a'a ba. Duk abin da ta yi shine da Allah shine soyayya. Shi fa soyayyan nan, innal muhibba liman yuhibbu muti'u.
Mm. Ya salam, ya salam, ya salam.
Duk ran da kace kana son mutum, ya ce in kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u.
Mm.
Da soyayyar da kake na gaske ne da ka bi shi.
Mm.
Duk inda ka ga mace tana son ka ba ka iya sa ta ba ka soyayyar nan ka san sai absent, tana da limit. Kai ma tana son ka ba za ka iya ba da ranka ba saboda me? Kai ma soyayyar taka da dangwame da tambaya yake cewa khayaluka fi dhihni wa dhikruka fi fami wa mathwaka fi qalbi fa aina taghibu. In yayi rufe ido kai yake gani, in yayi kunna ido shi yake gani.
Mm.
Aka ce wanne wai aka ce yana tafiya a ɗakin jarabawa, aka ɗauko jarabawa ana yi, ashe shi booklet ɗin hoton budurwar ne a ciki.
Eh. Mm. Ya salam.
Da haka da Allah me kake so rubuta banda abiyat? Ya rubuta abiyat shiriya ta gazal ya tura malami ya ce ya sani innahu huwa mughramun.
Ah. Eh, ya salam. A'a.
Aka ja shi wani garam. To kaga shi ma haka aka wuce wannan. To duk idan ka je ka duba mu babban matsalar mu shine ita soyayya ma ba mu san me za mu yi ta ba.
Mm. To akramakallah, ina ga ka lissafo su da yawa, na san masu kallo da sauraro sun rubuta na rubutawa kuma suna bibiya. Yanzu mu tsaya a daidai gaban nan da ka bantalo wannan bigire. Akramakallah, musamman soyayya, soyayya, soyayya. Idan muka ɗauki 'yan bana bakwai ko 'yan zamani misali, sun fi wayewa da karatun zamani da na addinin ma gabaki ɗaya fiye da iyayenmu na da. Wanda irin salon soyayya da ake bugawa ma tun a waje, mu ɗauki dukkan ɓangarorin waɗanda suke kan tafarkin daidai wurin soyayyan na kalamai da jibintar lamuran juna, da kuma waɗanda kawai bankaura suke yi wurin soyayyan da saɓa ma Allah da kaza. Akramakallah, ƙarshe sai ka ga soyayyan dai an fi mai da hankali a biya ma juna buƙata na sha'awa. Shi aka ɗauka kamar yadda ka ambata, a sa su hoto a status, a haɗa da waƙa da kaza kaza kaza, sai ya zo a ce mai baby baby baby, ko ta ce mai baby baby baby. To duk rubdugun da ka tsallako tun daga na 1 har zuwa na 10 ko na 11 da ka tsaya, akramakallah, maza ne kusan ake ta rubdugun nan. Mu kalli ɓangaren mata. Wane dabdala za a yi a kansu wurin yadda suke ba da gudunmawa na taɓarɓarewan auren nan daga na 1 zuwa na 10 nan, akramakallah?
Wato yanzu idan muka ɗauki mata yanda na ɗauko wancan labarin na datse na cewa iyayenmu da kakanni wai ba ma ganin namijin ake ba, ba a ma san shi ba, a ma so shi ba.
Ƙwarai da gaske.
Da haka sai a gidan auren ake soyayya.
Ya salam.
Sai a gidan auren wata ke fara ganin namijin. Wata sai ta yi wata ɗaya wata biyu a gidan auren ma ba da san ma waye mijin ba. Sai daga baya ta kai wata shekarar ta guda ma wallahi ta ce a gidan take zaune, wallahi ba da san wa aka aura mata ba. Sai daga baya ran da za a zo a ce to wane ne mijinki, kuma ranar automatic shiga soyayya take shiga.
Ya salam.
Mu ko yanzu sai aka ce a'a kowa ya je ya ɗauko masoyinsa ya aura. To ga masoyin waɗancan sun shekara 30 40 50 sun mutu da aurensu wanda ba su yi soyayyar ba. Kai da ka yi soyayya auren ko sati guda baya yi. To da Allah waye mai soyayya na gaskiya, kai ne ko su?
Subhanallah.
Wato idan muka je muka duba da aka ɗauki soyayyar, sai mace ta ɗauka namiji shi kaɗai ya sacrifice shine soyayya.
Na'am.
In ka je ka ɗauki iyaye da kakanni, yanda yannan zamani ake shan wahala aure, wallahi da da bai sha wahala ba.
Ƙwarai da gaske.
Mun taso mun ga lokacin da idan namiji yana da mota, babban mutum a Kano bai taɓa ɗaukar matarsa a motar ba, sai dai ta tafi a ƙasa ko ta shiga kiyakiya, saboda yana ganin kunya da girmansa bai halatta ya haɗa mota ɗaya da mace ba.
Yanzu ko na gaban mota ake aurowa, akramakallah.
Kuma duk da haka soyayya ba ta tafiya ko ina.
A matan ma za su ce za ki kyau da gaban mota.
In ba kya ma gaban mota ba a saki.
Ya salam.
Mutum babban mai kuɗi a Kano bai taɓa fita da matarsa shopping ba, kuma an zauna lafiya. Na yanzu ko ka ɗauke ta a gaban motar, ka ba ta ATM, ka ba ta kuɗin ta yi shopping abin da take so, babu soyayya. Wato shi daga ran da ya zamana duniya ta lalace, ya zamana da ana son tarbiyya, ana son ilimi, ana son dattako, ana son dattijantaka, ana son mutunci, Ana son hankali, ana son addini, ana son kaza, ana son kaza. Yanzu sai aka zo wani zamani sai aka yi zeroyin komai, aka koma kuɗi kawai ake so.
Ya salam.
Shi sa suka ce idan mace kana so ta soka, ka ba ta kuɗi. Kana so ta sake son ka, ka ba ta kuɗi. Na ce fa ta soka, ƙara mata kuɗi. Kai ita miƙa mata kuɗi. To yanzu abin da aka lalata soyayya kenan.
Allahu akbar.
Har faɗa suke yi da ta yi bacci kuka a Hotoro, ba ta yi kuka a Dubai.
Ah, ah, ah. Masha Allah.
Da ta yi kuka a ɗaya sahu, gwara ta yi a jirgin sama. Kaga sai ya zamana ba fa kai ake son ba, kuɗin ake so. Ka je ya ga mata da yawa, in ka ga mace kullum status ɗinta hoton gidanta, hoton kicin ɗinta, hotonta, hoton falanta. Baka taɓa ganin hoton mijin ba ko? Wallahi ba sa ba sa. Kuɗin ake so. Duk kayan nan ana so ban da shi. Shi sa mace sai ta lissafa ta gani mijin nan fa idan ya zo awa nawa za a yi tare, sai ta yi sacrifice wannan awa ta bi kuɗin.
To ai suna cewa suna alkinta mazan ne saboda kar ƙawa ko wance da wance su gani.
Shi namiji wannan idan kana so a buɗe wannan babin ba ƙaramin babi ba ne.
Na'am.
Wato banda Annabi Adam babu wani annabi da za ka yi rikodin yana da mace ɗaya.
Ya salam.
Babu wani sarki da ka sani mai mace ɗaya. Babu wani mursali mai mace ɗaya. Babu wani malami mai mace ɗaya. Namijin yanda Allah ya yi shi fa, kana magana aljanna za a ce wa hurul ain.
Ya salam.
Ka amsa magana ɗaya ake yi? Ka amsalin lu'ul magana. Wato namiji Allah ya zuciyarsa ba ta zauna da mace ɗaya ba. In namijinki ya ce miki ya haƙo da mace ɗaya, wallahi makarici ne, alkazubu kenan. Makarici ne number one.
Akramakallah.
In bai je yana filitin ba, to ki tabbata yana neman auren. In baya filitin baya neman aure, ki tabbo wani kinko na talauci ya danne shi.
Ya salam.
So nan ba zai iya motsi ba. A nan ne fa za ki je ya zama wahid. Amma wallahi banda haka zuciyar namiji ba a yi ta ba don ta zauna da mace ɗaya.
To akramakallah, kafin mu dawo nan ina ga gamu da wani ko wata akalla. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, an wuni lahiya?
Malama, alhamdulillah, Malama Maryam daga jihar Gombe, barka da shigowa.
To barka dai, muna yi muku fatan alheri.
To Malama Maryam daga Gwandu a Kebbin Najeriya.
Amin amin.
Fatan kin ji maudu'in mu da malam.
A malam, ai an kwashe mu ga baki ɗaya, ni ina nan ina ta tuntsirewa da dariya. Gaskiya mu malam mata an gama da mu. Ko ni dai mu kuke yi.
To.
Kuma gaskiya zancen malam haka yake. Wannan halin ku namu ne kam.
Amma a dai ba a hankali, malam zai ƙara shigowa a wasu lokuta daban. Ina ga za ki sake kira kuma in an taɓo ku.
A insha Allah zan kira ai. Ai zan faɗi gaskiya duk abin da malam ya faɗa fa wannan hali na mata fa akwai shi.
Ni ma shi yasa na jefa tambaya ta saboda na ga Ya salam.
Gaskiya. Ita gaskiya guda ce a faɗe ta.
Ƙwarai.
To muna godiya kuma Allah ya saka da alheri.
To amin amin.
Amin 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 amin.
Amma Malama Maryam, ki ci gaba da bibiyan shiri musamman idan malam ya dawo a lokuta da za su riske mu insha Allahu.
Eh, insha Allah ai mu wannan gida namu ne, ko da yaushe muna tare da ku.
Kwarai da gaske, ni ma shaida ne musamman a wannan shiri na Ku Bani Shawara. Allah Ubangiji ya ƙara ma rayuwa albarka.
To yayi, Allah ya tashe ku lafiya, Allah mai da malam gida lafiya kuma muna
Allahumma amin amin.
Amin amin.
godiya, Allah ya saka da alheri.
Amin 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 amin.
Amin amin amin.
Idan wani yana kan layi ko wata, ina ga za su iya shigo. Amma kafin na karma kalla, amma fa daga jin muryar Malama Maryam, ta yiwu aurenta ya daɗe, ba irin waɗanda muke magana ba ne a yanzu, shi yasa take ta tuntsirewa da dariya.
Wato su wannan su suka aure mai albarka, su suka aure na biyayya, su suka aure don a shiga aljanna.
Ya salam.
Za ga wallahi irin su auren da suka yi, duk abin da ake duba ya aure su ba don shi suka yi aure ba.
Allahu akbar.
Aure aka yi na biyayya, watakila ba ma son sa take ko tana son sa dai, cewa aka yi aura kika aura kika zauna. Su fa yanzu fa duk inda suka tafi wai ready made ma ake nema.
Ya salam. To akramakallah, har yanzu dai ina ga Ummu Adam daga Jos a tare Najeriya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sannu malam.
Barka da shigowa Ummu Adam, fatan kin ji maudu'in mu mecece.
Sannun ku da ƙoƙari, muna godiya.
To barka dai, muna amsawa ƙwarai.
Allah ya ƙara basira, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin amin.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Amin amin.
Da wannan ilimi da ake ƙara mana gaba ɗaya.
To alhamdulillah.
Amin amin.
Muna ma malam Sa'idu fatan arziki.
Akwai shawara da ake nema ko? Na'am, Allahumma amin.
Amin amin.
Allah ya mai da ke gida lafiya, Allah ya
Allahumma
Amin amin.
saka.
amin amin.
Amin amin.
To sannu malam, gaisuwa ce.
To muna godiya insha Allah.
Jazakumullahu khairan.
Ina ga dai mazaje suna nan a gefe. Akwai bigire da akramakallahu na san ana taɓowa su ma za su riƙa shigowa.
To wato shi ma namiji shi kuma idan ka ɗauke shi a aure, wato shi namiji babban matsalarsa aure ya zama loose.
Na'am.
Namiji wannan ya tsaya tsayin daka aure, shi sa fa aka ba shi aure. Daga ran da namiji ya zama mijinta ce ko ya zama kanta ce ko ya zama an sa mai igiya a ga ana jansa. Namiji ne kullum magana da muke shi ne wata mata muka zo muna magana da su a Hizba na cewa ba ma so biki ya dinga wuce 11 dare, doka ce ta Kano.
Ya Allah, ya Allah. Na'am.
Da muka zo ana maganar ta ce wallahi bayan da za a yi da mu, mazan namu ne suka ba mu dama. Yau da mazan nan sun ce a'a, mace ta isa ta fita?
Ina.
Ita kuma mace sai ta ɗauki wani abu ta kafa. Daga ran da aka ce miji aka ce kuɗin anko baka bayar ba, kuɗin sharholiya na biki baka bayar ba, to ka tabbatar fa ba za a ji magana ka a bikin nan ba.
Subhanallah.
In an fita sai lokacin da ka gansu. Shi ko miji abin da yake bashi tsoro ya kasa responsibility ɗinsa.
To aka makalla, kafin nan ina ga Malama Fatima Nuhu Adam daga Maiduguri. Idan kina tare da mu, assalamu alaikum rahmatullah. Malama Fatima Nuhu Adam, ina ga ki nisa da akwatin talabijin ɗinki ko ki kashe sauti ki saurare mu kamar muna waya. Muna sauraren ki insha Allah.
Wa alaikum assalam malam, ina wuni?
Lafiya lau Malama Fatima, barka da shigowa. Na'am Malama Fatima, muna sauraren ki. Ki kashe akwatin talabijin ɗinki ko ki nisa da shi ko ki kashe sauti, muna jin ki lafiya lau.
Ina wuni malam? Da malam, na kira in muku fatan alheri ne, gaskiya mun ji
To muna godiya.
Saka da alkhairi.
daɗin shirin nan sosai malam.
To Allahumma amin, muna godiya ƙwarai da gudunmawan da aka shigo
Saka da alkhairi.
Gaskiya ƙara wayar mana da kai sosai, Allah ya saka da alheri.
aka ba da. Allahumma amin, Allahumma amin.
Amin amin.
Mun gode.
Yawa to malam, na gode, Allah ya kai malam lafiya.
Allahumma amin amin.
Amin amin.
Allah maida shi gida lafiya.
Allahumma amin, muna godiya ƙwarai da gaske,
Amin amin.
Wato.
Allah ya karɓi addu'o'in da kuke yi gabaki ɗaya da fatan alheri. Na'am akramakallah, nauye-nauye da tsayuwa da shi ga namiji.
To daga ran da namiji ya daina tsayawa a wannan yanayin nan shine responsibility ɗinsa, to shi yake mai da shi namijin. Ai wannan nauyi shi yake zamar da mutum mutum. Yau tun yaro yana yaro baka nuna masa ba kaza bar kaza je ka kaza kada kai kaza, ya tashi da wannan shine nagartar. Daga ran da mutum baya waɗannan ai ba nagartar. To shi kun Bahaushe sai ya fito da wani abu.
Na'am.
Wato iyayen mata sai haƙuri ina ta bi ta kansu, mata collector ne. Yau mutum ya yi aure namiji wallahi bai san yadda ake gabatar da gida ba. Yanda mace ta koya masa haka zai ɗauka.
Ƙwarai da gaske.
Sai ya je ya yi cefane sai ta ce ba haka ake ba, sai ya ba ta cefane. Sai ya kai yaro makaranta sai ta ce makarantar ba ta da kyau, sai ya bata ta kai yaron. Sai ya ɗauki school fees sai ya je ya kai, sai ta ce baka biya da wuri ba, sai ya ɗauki ya kai ta. Sai ya zo kuɗin kayan sallah sai ya je ya siyo mata kaya, sai ta ce baka siyo mai kyau ba, sai ya bata kuɗin.
Ya salam.
Kafin a shekara 10, 20 da auren duk abin da ka sai na gida ya saka mata. Ita kuma mace collector ce, daga ran da ka saka mata a biya mata yawa to ba ta iya maintaining ɗinsa ba.
Shikenan.
Ya saka mata tarbiyyar yaro, ya tafi mata kula da gida, ya saka mata abinci, ya saka mata komai. To sai yaro ya fara shaye-shaye sai a ɓoye masa.
Inna lillahi wa
Sai yaro ya yi nisa kilomita 1000 inda beyond repair ba zai iya gyaruwa ba, wai sannan lokacin za a gaya uba.
inna ba zai iya waiwayowa ba.
To uba wali ne, uba mala'ika ne, uba annabi ne, ya zai da shi?
Ina.
To daga ran da aka zo wannan sai ka ga namiji ana cewa laifinsa ne, shi ne bai kaza ba.
Subhanallah.
Wanda da kanta da wayo ta dinga sutale hannunsa, ta cire shi daga wannan, ta cire shi daga wannan, ta cire shi daga wannan, har sai da ya saka mata komai, sannan kuma aka faɗa rami, sai ka rasa wa za ka riƙe a cikin wannan abun.
Subhanallah.
Da haka da yawa gida yana zama wannan haukan da rashin hankali da mu ake cire maka hannu kake yadda. Abin nan kai aka sa, inda matan nan take ra'iya fi baiti ya kai ma haka kake ra'in fi baitik. Ra'in akan da abin da ake gudanarwa a gidan, kai ka tabbatar kai za a fara ma tambaya, saboda kai ne mas'ulul awwal. Ita primary assignment ɗinta ne, kai ko assignment ɗinka ne gaba ɗaya. To daga nan da mace ta kwakwace waɗannan abubuwan.
Umar, barka da ƙoƙari.
To Malam Babawo, barka da shigowa.
Kana magana da Babawo Shehu daga Jos. Barka da malam Umar.
Yawwa. Fatan ka ji maudu'in mu, menene ko in ce mecece shawarar da kake nema ko gudunmawa a wannan shiri? Malam Babawo?
To Allah saka da alheri Malam Usman.
To Allahumma amin Malam Babawo, me gudunmawanka a yau?
Ina muku fata alheri kai da
To muna ansawa ƙwarai da gaske tare da kai a duk inda kake.
Amin.
Alhamdulillah, gaskiya malam Allah saka da alheri da wannan wayar mana da kai da gaskiya fi sabila Allah ƙara mana irin su da yawa a cikin al'umma.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Amin amin.
Alhamdulillah, gaskiya ma na yi maganganu akan maganan aure, gaskiya fi sabilillah masu kama hankali. Kuma duk wanda ya ji wannan fatawa da malam ya bayar, gaskiya da matan da mazan ya kamata a ɗau wannan abubuwa ya aiki da shi. Amma ina da wani ɗan ƙarin bayani malam, ina ga kamar akwai masu aure don sha'awa.
Ne na sa na ce dan sha'awa nan zaka ga wasu suna aure dan sun ga wani abu a jikin mace ko kuma wani abu a tare da ita. Daga lokacin da wannan abun ya zo babu shi, sai ka ga ana samun damuwa, a zo har a rabu da har a rabu. Kamar yadda malamin magangana na soyayyar nan kuma da maganan raguwan aure a cikin al'ummar, kamar yadda ya lissafa Hausawa da Fulani da Kanuri, gaskiya ana haka yake. Dan kamar kai kana neman wasu yaran daban, sai ka ji suna ce ma ai ku kun cika sake-sake. To kaga wannan gaskiya ba ƙaramin abu ba ne wanda ya yi tsamari a cikin mu na al'ummar.
Ƙwarai.
Ya kamata mu rage wannan saki. Duk da dai an san saki a addini, in an yi wannan saki ga farilla ne da sauransu, amma kuma ba a son saki, ba a cika so ba saboda ya zama abun gori. Kaje kana neman wani yaren, wala ce ma wai Hausa sun cika saki, sun cika saki. Sai ka ga mace tana so ba kamar ta ce ba za ta aure ka ba ko wani abu. To malam, Allah saka da alheri, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Fatan malam Allah mai da shi gida lafiya. Malam
Amin.
Amin.
Amin Malam Babawo.
Usman, ku tashi lafiya.
Allahumma amin.
Amin, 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 amin.
Allah Ubangiji ya ba mu iko.
Amin.
Akramakallah, duk da Malam Babawo maganar shi tana da matuƙar muhimmanci, sannan gaba ce mai zaman kanta. Na san ababen da ka fara rattabo mana daga na ɗaya za mu kai har zuwa 50 ababen da ke rusa ko dabalmala aure, da kuma 50 da ke ingantawa da miƙar da aure, su ma kusan guda 50 da ababen da ƙila za su biyo bayan wannan.
Ƙwarai kuwa.
Amma gaban Malam Babawo dole a nan za mu tsaya, saboda gaba ne mai matuƙar muhimmanci. Ko ni tambaya ta fara karkata zuwa ga nan, amma tabbas a zama na gaba idan Allah ya ba da iko ka shigo za mu yi dabdala akan wannan, musamman masu kallon mu da sauraron mu su shirya. Idan mace aka aure ta dan kyau ko dan sha'awa, wani ƙalubale da tashin hankali ke biyo ta a gidan aurenta bayan wannan? Idan shi ma namijin take tunanin ta mushi wannan kallon, ya abin yake karewa? Na san magana akan kila arziki, misalan da ka bayar da ababen da kila yan uwa da abokan arziki kowa yake ji a kusa ko a nesa, na san kowa na da irin misali. Aka ce laifin daɗi ƙarewa, amma namu ba ƙarewa ya ba. Akar makallahu, ba abin da za mu ce sai godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai da ya nuna mana farko da kuma ƙarshen wannan shiri. Sai godiya da jinjina ga shi babban bakon namu, Amma kafin in karkare shirin gabaki ɗaya, ina ga akar makallahu a sakan 30 godiya da ɗauraya gabaki ɗaya.
To alhamdulillah, wato ba abin da za mu ce wannan gidan mai TV mai albarka sai Allah saka musu da alkhairi.
Ya za mu rufe shirin?
Wanda suka shiga da suka saurara, Allah ka faranta musu, Allah ka fi mai yaba musu.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Sannan idan muka je muka duba auren nan, aure ne abin da ake so ake a mutu ana yi.
Allahumma amin.
So ake a mutu da shi, ba so ake kai aure ba ka bar shi sannan ya lalace. Wani abin abu ka duba aure dan kanka, wani abin ka duba dan al'umma, wani abin ka duba dan 'ya'yanka, wani abin ka duba yadda za ka samu kai wani sacrifice a rayuwarka dan Allah ya karɓa ka shiga aljanna. Haka ina faɗa a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri da juna.
Ya salam.
A sani cewa komai jarabawa ce. Almauta wal hayata jarabawa ce, balanta na aure. Shi rayuwar nan gaba ɗaya haka take da daɗi da rashin daɗi. To shi ma aure a cikin rayuwa yake, ba zai fita daga cikinsa ba.
Ya salam.
Dan haka wata rana ya yi daɗi, wata rana kada ya daɗi. Shine fa auren. Yau da abinci kake ci kullum, ka ci abinci ka ƙoshi ba ka ji yunwa. Wata rana abincin ba ka gani sai ka yi amai.
Ba zai ciwu ba ƙwarai da gaske.
Amma ka ɗan ji yunwa sannan ka ci sai ka ji daɗi. Kana ta shan ruwa ba ka ƙishirwa, ba ka ji daɗin shan ruwan ba.
Ya salam.
Wata rana ka ɗan ji ƙishirwa ka sha sai ka ji daɗi. Dan haka auren ma wata rana a ɗan saɓa maka a shirya sai ga auren ya fi ingancewa. An fi fahimtar juna. Abin da zan gaya ma'aurata, lallai a dinga samun quality time.
Na'am.
Wato daga ran da aka ce aure babu taron da za ku samu kai da ita ku ɗan zauna, a ɗan yi wasa, a ɗan yi raha, a ɗan fahimci juna, a ɗan je wancan ko a ɗan zo nan ko a ɗan kai ko a ɗaki ne ma a zauna a yi raha a yi wani abu, yana inganta aure. Wani abin da yake ranta ta faɗa ka saurara, wani abin take ran ka faɗa ka saurara, ba abin da yake inganta aure sama da wannan. Amma duk ran da mutane suka daga tsalle aure sai an sa third party, an gaya wa iyaye ko an gaya wa ƴan uwa ko an gaya wa dangi, da yawa da malmala shi ake ba gyara shi ake ba.
Ya salam.
Amma idan mutane suka ɗauki lokacin da za su dinga tattaunawa, da izinin Ubangiji duk matsalolin aure za su wuce.
Allahu akbar, ya salam. To Allah Ubangiji ya saka da alheri. A masu kalmar da sauraron mu, a madadin babban bakon namu, kafin mu tashi ban sani ba, na san masu kalmar da sauraron mu za su so a ce wannan shirya ci gaba sati mai zuwa, amma insha Allah ku bi mu sannan a hankali. Idan dakta ya samu sarari da dama zai shigo a sati mai zuwa insha Allahu domin ya dora daga inda ya tsaya, musamman inda Malam Babawo daga Jos insha Allahu ya yi tambaya ko ya yi tsokaci da ƙarin bayani. Za mu tashi anan insha Allah. A madadin shi babban bakon namu Dr. Mujahid Aminuddin, muƙaddashin babban kwamandan Hizba, A Kano da ke tarayyar Najeriya, da kuma waɗanda suka taya mu dafa muku shirin ya zo gare ku daga farko har ƙarshe a talabijin da rediyo, musamman Injiniya Ammar Muhammad Suleiman, injiniyan TV da rediyo, da kuma Sunusi Muhammad da kuma Abdulhafiz Haruna, da kuma waɗanda suka bibiye mu a dandali ko kafafen sada zumunta, Aliyu Muhammad Ibrahim da shi da 'yan tawagansa. A madadin shugaban shirin Dr. Umar Alhaji Yusuf, ni Usman Muhammad Alhassan da na gabata nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Nan ku bani shawara, yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata, ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.